Karatu ake sa shi a gidan rediyon Garanti. Ya yi safansaran awa ɗaya kullum za a dinga sa wannan karatu. Sunansa Alhaji Nuhu Abdullahi, ma'aikaci ne, darakta ne a Public Enlightenment, wato ma'aikatar wayar da kai. To a nan yake darakta. To saboda haka shine ya ɗauki nauyin wannan karatu a rinka tura karatun gaba. To a madadin mu 'yan uwa da ke nan muke saurarar wannan karatu, masu zuwa na yau da kullum, da kuma 'yan uwa waɗanda suke saurarar karatun a 44 local government na jihar Kano, da kuma wasu jihohi waɗanda suke zagaye da ainihin jihar Kano, a madadin waɗanda suke saurarar wannan karatu ta hanyar midiya daban-daban, to muna gabatar da godiya wajen Alhaji Nuhu Abdullahi na wannan ma'aikata ta wayar da kai. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya biya shi da yayyan abin da yake biyan wanda ya aikin kirki. Domin kuwa shi irin wannan karatu a tura shi gaba, ba wanda zai yi haka sai wanda yake neman lada a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar lahira, ranar da 'ya'ya ko nawa kake da su, dukiya ko nawa kake da ita, ba za ta amfane ka ba, saboda ka baro ta. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, abin da kuke da shi kun baro shi, kun baro shi, kawai kun zo mana yadda muka shigar da ku a duniya. To a ran nan ne ire-iren wannan aiki yake amfani. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. To madalla. Kuma akwai ƙarin bayani akan karatun da muka yi na jiya, saboda karatun ya fito. Magana ta farko ita ce inda yake cewa la uhillu laka an tafuddal khatama illa bi haqqihi. Wannan ishara ce wato akan ba za ta yadda tana matsayin budurwa kuma ya sadu da ita ba, har saduwan nan ta zama dalilin wato fasata. Wannan ita ce Hausar da Bahaushe zai fahimta. Menene ma'anar fasata? Ya cire mata budurci. Ba so nake in yi magana akan abin da yake gusar da budurci ba, amma so nake in yi bayani akan wato laifin da ke cikin zina da budurwa. Akwai babban laifi na koya mata fasadi. Saboda haka kaga idan mutum ya koyar da wani abu mara kyau, to akwai zunubin yin abin, akwai zunubin koyar da abin. Wannan shine na ɗaya. Zina aba ce mara kyau, amma tana da tsanani a wannan eriyar. Mutum ya lallashi budurwa da waya, ko ya lallashe ta da wasu kuɗi dimis masu nauyi, ko ya lallashe ta da kai ta Dubai, ko ya lallashe ta da kai ta ainihin America ko wata ƙasa, ko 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 ko. Wannan akwai haɗari mai yawa a cikin wannan. Na biyu, akwai haɗari mai yawa. Zina ce, amma ita tana da matsala. Mutum yana da maƙocinsa, ya yi zina da maƙocinsa. Ga zunubin zina, ga zunubin cin amana. Saboda haka ga abin ya yi yawa. Har ila yau, wato zina tana da illa, amma a ce mutum ya ƙarfafi mace, ya yi mace ƙarfa-ƙarfa, ya yi zina da ita, kamar yadda yanzu wannan zamanin ake cewa fyaɗe. Fyaɗe wani abu ne wanda za ka ce eh, Musulunci ya san da shi, Kuma idan aka yi shi akwai hukuncin shi. Wanda ya yi fyaɗen, akwai fyaɗe, akwai saduwa da mace akan kuskure, akwai bambanci tsakaninsu. To saboda haka fyaɗen nan kaga wani abu ne, zina ce, amma mai matsanancin rashin kyautawa. Saboda kaga idan aka ce maganar fyaɗe, za a iya ji wa mace ciwo bayan ci mata mutunci da aka yi, wanda bai kamata ya sadu da ita ba ya sadu da ita. Sannan kuma ga an ɓata mata rai, tare da cewa musulunci yana sane da cewa ita ce kanwa uwar gami idan ana maganar zina. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa azzaniyatu, sai ce wazzani. Idan mace bata yadda ba, ba za a iya zina da ita ba. To yau kaga karfa karfar da aka yi mata, ka tuna da ɓata mata da aka yi, har abin da ba ta so sai ta yadda ake yi, yau aka yi mata karfa karfa wajen yin sa. Yaya girman wannan zunubin? To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da yake cikin wannan karatu shine la tafuddal khatama illa bi haqqihi. Kada ka buɗe zobe sai da haƙƙinsa. Wannan wani karatu wanda za ka ce ana cewa da shi majazi, wato kana ka kwatanta wani abu da wani abu. Zobe wani abu ne wanda ake yake tare da mai shi. To in ba mai shi ba, ba wanda zai zare shi ko kuma ya buɗe shi sai mai shi. To saboda haka a nan yadda Allah ya halicci mace, in budurwa ce, akwai wani tantani da ake sa mata a matuncinta. Wannan tantani shine yake shiga tsakaninta da ɗaukar ciki. Wannan tantani shi yake shiga tsakaninta da ainihin wato shigar abin da zai kawo ciki. Ba haila ba. Mace za ta iya tana nan budurwarta haila ta zo mata, babu matsala. Tana nan budurwarta jini, amen, sorry, jinin haila ya zo mata ko kuma bawali ya zo mata, wannan duk babu illa. Tana nan a budurwarta mazi ya zo mata ko mani ya fito mata, wannan duka babu illa. Amma ana magana akan wannan tantanin. Wannan tantani yana hana wato shigar abun halittar ɗan adam ya shiga har ya je inda ake aje shi fi ƙararin maki, wajen da Allah ya ce nan ake aje ruwan halittar ɗan adam wanda ake so a halicci ɗan adam da shi. A nan ya kamata in mana tuni akan hikimar Allah, wacce a ire-irenta ne yake cewa walan tajida lisunnatillahi tabdilan ko tahwilan. Allah ya aje wasu abubuwa permanent, kamar misalin muddin mace ba ta yi haila ba, to ba za ta ɗauki ciki ba. To kaga muddin ba a fasa ba a buɗe wannan gurin ba, to ainihin wato mani ba zai shiga ba. Shigarsa shi zai sa sai an cire wannan fatar, to kana ya shiga ya kuma tafi straight inda Allah yake so ya je. To saboda kaga wannan, a muddin akwai haila to babu ciki. Akwai hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala mai kima, mai ban sha'awa, da ya sa haila ita ce hijabi ko kuma ita ce alama ta an ɗau ciki ko ba a ɗauki ciki ba. Wannan hikima ce ta Allah, wanda da wannan hikimar ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi istibra'i. Menene ma'anar istibra'i? Idan aka sadu da mace by mistake, akan kuskure aka sadu da mace, tafiya ce ake da mata da maza, shikenan sai wani abu ya faru, wani mutum sai ya je wa mace yana zaton matarsa ce. Kaga wannan ba zina bace. To wannan istibra'i za a buƙace shi saboda me? In case akwai ɗa ya shiga ko bai shiga ba. Na ɗaya kenan. Akwai maganar idda. Idan aka saki mace, Matan nan da aka saka, akwai ɗan mutum a tare da ita ko babu ɗan mutum a tare da ita? Me zai bambance wannan? Idda. Idan mutum ya mutu, saboda mutunta shi sai aka ce a yi idda arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 mace za ta zauna a matsayin mai takaba, saboda mai mutunta shi wanda ya mutu. Idan akwai ɗansa a tare da ita, to wata 4 da kwana 10 zai fito da shi. Sai maganar jinin haila. Maganar jinin haila, wato babu daɗi, mata ma ba sa jin daɗin jinin haila. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala, irin yadda ya tsara rayuwar musulmi, yake cewa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum. Tunda mace ita ce take haihuwa, idan ba a haɗa ta da haila ba, to abubuwan ba za su yi kyau ba. Domin me? Ba za ta san ta ɗauki ciki ba, ba za ta san cewa a'a, yanzu ba ta da ciki ba. Me zai tabbatar mata da wannan? Shine haila, fitowarta ko tsayawarta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada ku ɓoye abin da Allah ya sa maku a cikin mahaifarku ku mata, saboda in ba mace ta faɗa ba, ba wanda zai sani. To saboda haka mace ba ta so, domin idan haila za ta zo mace akwai damuwa, akwai ɓacin rai. Amma kuma ba dukkan ɓacin rai ne matsala a tare da ɗan adam ba. Abinda Allah yake so da ɗan adam, ya sallama wa Allah. Idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusirru wa ma yubki. Idan dai abu har ka yadda imaninka ya amince cewa daga Allah yake, to mai daɗi da mara daɗi the same, duk ɗaya suke. Saboda me? Allah ba zai maka abin da zai cutar da kai ba. Allah ba zai maka abu dan ya more ba ko ya nuna maka kasawarka ba. Allah ba zai maka abu dan ya wulaƙanta ka ba. Kuma shi yayi ka, ba wani ya taimaka masa ba. A likita yake taushe mutum, ake riƙe shi a tsira masa allura, ko kuma a taɓa bakin yaro a ɗura masa abu mai ɗaci. Kaga wannan ba dan ba a son sa ba ne. To haka idan Allah ya haɗa mutum da abu mai daɗi ko mara daɗi. A haila, asalin samuwarta, inna ja'alna li kulli shay'in sababan. Duk abin da ka sani na rayuwar duniya, Allah ya sa masa dalili. Haila, Annabi Adam yana zaune da matarsa Hauwa. Allah ya ɗauke su ya sa su gidan aljanna. Ya ce duk abin da yake aljannan nan ban maku shamaki ba, kuma ina ba ku confirm ɗin cewa nan da gidan aljanna, inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ri, ba yunwa, ba kishirwa, ba tsiraici. Waɗannan su ne jigo abin da ɗan adam ya fi buƙata a rayuwarsa, saboda kowane yana tare da ɗan uwan tagwai ɗinsa. Amma ba akan haka zan yi bayani ba. To ina ya Allah babu ya Allah, kamar yadda Yahudawa da Nasaranawa suke mana wato ainihin wato tanadi mara kyau, jira kawai suke su yi amfani da dama. To wannan ma haka shaidan yake bakin tanadi ga ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan musulmi ne ko kafiri ne? Duk da kafiri ya zama kafiri, shaidan bai haƙura bai ƙyale shi, so yake ƙara dirmiya shi a cikin halakar. To balantana musulmi. To wannan ta sa shaidan da Ubangiji ya ce ya hana shi shiga aljanna, kuma ga Annabi Adamu nan a sa shi. Wannan ta sa ya ce to shi da Annabi Adamu sun kulla sai ranar tashin kiyama. Duk alherin da ya samu Annabi Adamu sai ya bi kwakwafi ya zai yi ya burma shi rami. Saboda haka ya bi wannan kwakwafi, ba na son ɗauko magana doguwa ce yadda malaman tarihi suka yi ta, har ya samu ya shigo aljanna. Da ya shigo aljanna, Ya yi sa'a Annabi Adamu baya gida. Yana zowa, abin da malaman tarihi suka ce, sai ya kama busa sarewa a wajen wannan bishiyar da aka ce kada ku ci. Yana busa sarewa, yana ta ce, "Kai, gidan nan namu yau lafiya?" Sai ta je, sai ta ga wani ne yake busa sarewa. Tana zuwa sai ce, "Yawwa Hauwa, wajenki na zo, ina mai gidan naki?" Ta ce, "Ya tafi karatu wajen Allah." Sai ce, "Wai ma haka ya ce da ke?" Ta ce, "Eh, haka ya ce da ni, ya tafi karatu, kullum haka yake gaya mai, ya tafi karatu wajen Allah." Malaman tarihi suka ce sai ya yi madubi, sai shata hannunsa, sai madubi ya fito. Sai ya ce, "Duba nan ki gani, wa kika gani?" A tsari na hankali da abin da aka saba, me za ta gani? Kanta. To ba a taɓa sanin madubi ba a lokacin. Shi ya soma yinsa, ya ce, "Duba na, wa kika gani?" Sai ta ce, "Wacce mace na gani." Ya ce, "To wajen karatun kenan." Ta ce, "La ilaha illallah, Annabi Adamu nan yake zuwa wajen wata mace yake cewa da ni karatu yake zuwa wajen Allah." Ya ce, "To yau ba an mai da ke gaja ba, kawai ya zo ya dinki mai ke kawai kin ganta." To nan ne wajen karatun nasa. Allahumma salli ala. Gidan Annabi Adamu ya rikice. Annabi Adamu ya shigo, da kullum wannan Hawwa'u ta ne mara balale, sanda zuwa, sanda zuwa, amma ran nan ba ta yi masa mara balale ba. Ya ce, "Hawa, lafiya ko gidan?" Na ce, "In ya yi na ga yadda kika saba." Ya ce, "Wani laifi ne maki?" "A ba kome, ba kome." Ce to haka kawai mutane sai ku ce kuna zuwa karatu wajen Allah, ashe wajen wata mace kuke zuwa. Ya ce, "Subhanallahi, subhanallah, haba Hawa, yanzu in banda ne da ke Allah ya halicci wasu mutane?" Ta ce, "To bayan an gaya min komai." Ya ce, "Wa ya gaya miki?" Ta ce, "Shedan ne ga yanan ya zo." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya shi shedan ya aka yi shigo nan? Mu je gashi." Ya ta kyalkyata dariya, saboda abin da yake so dama rigima ta faru tsakanin Annabi Adamu da matarsa. To da ya zo, kafin Annabi Adamu ya zo, ya ce, "To Hauwa, wajenki na zo saboda in gaya maki gaskiya. Kin ga gidan nan ni na so zama kafin ku zauna, ba inda ba na shiga aljanna." Ta ce, "Haka ne." Ya ce, "To kin ga wannan bishiyar da aka hana ku ku ci, alaye ne kawai, dabara aka yi maku." Ta ce, "Kamar ya alaye?" Ce, "To kin ga wannan bishiyar, kuna ci kun zamanto wa Allah alaƙaƙai, ko dai ku dawwama a nan ko kuma a mai da ku mala'iku." Ta ce, "Iye, an ba hana mu ci." Ke da Allah ke harka kike na wallahi. Sai mutum ya zo gari ya gari ya gaya miki gaskiya kuma ki yarda. Kawai sai ta iba ta ci, saboda me? Ba ta so ta fita da gidan aljanna. To daga nan ne mace Allah ya yi ta da san ƙawa da ado. Afaman yunashsha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. Yanzu waɗanda aka halice su da san ado su ne za ku ce ‘ya'yan Allah? Duk inda mace take, ‘yar ado ce, ‘yar ƙawa ce, haka Allah ya yi so. To da ta ci ɗaya, yake na sai Allah ya ƙyale ta, bai ce komai ba. Ta gama ci, sai ga Annabi Adamu. To shine wannan rigima ta tashi. Annabi Adamu ya zo ya ga shaidan, ya ce, "Kai, ba aka ce ka daina shigowa?" Ya ce, "Ai to ƙyale ka zan yi? Ban gaya maka rigima tsakanina da kai an soma ba ne?" Ya ce, "To Hawa, ni abin da nake gaya miki, ni wallahi tallahi wajen Allah nake zuwa karatu, kuma wannan Allah ya gaya mana maƙiyinmu ne, kada mu amince da shi." Ta ce, "Ka ga malam, ka ga malam, ni kawai idan dai wajen Allah kake zuwa karatu, to ci bishiyar nan sai in yadda cewa eh, wajen Allah kake zuwa karatu." Annabi Adam ya rasa yadda zai yana, ya za a yi shirya da matarsa, shine a gabansa. Allah ce, fa'ahidna wa ahidna li Adama fa nasiya. Mun yi alkawari da Annabi Adam kada a ci bishiyar nan, to amma sai ya manta. Ya manta wannan dugunzumar da matarsa take masa, ta tayan masa da hankali, sai ya manta da alkawarin da suka yi da Allah, sai ya ebo ya ci. Yana ci, sai Ubangiji ya ce da mala'ika Jibril, Jibril ya ce, "Tsarki ya tabbata gare ku.
Ga Adam can ya ci bishiyar nan, amma kada ka kuskura ka bari ya je cikinsa. Maza a je a makure shi ya yo amansa. Sai mala'ika Jibril ya zo ya kama nan. To da ya kama nan, abinci ya kasa wuce, sai amayar da abin da ya tauna. Malaman tarihi suke cewa wannan shi yasa zaka ga da wahala ka ga namijin da bai da kullutu a nan, kuma da wahala ka ga macen da take da shi. To da aka yi wannan, Ubangiji daga nan kuma sai duk suturar da ke jikin Annabi Adamu sai ta kwaɓe. Ke ki tawo mana riga, taho taho ko ta ce ina Annabi Adam, tunda ka saɓi Allah ai shi kenan. Yayi nan yayi nan, da kyar ya samu wani ganye da ya yadda ya rufe al'aurarsa da shi. Ubangiji ya ce, ah, Annabi Adam, yaya gidan ne na ga ana ta sai kai nan kai nan? Ya ce, Ubangiji bari, ai kunya ka nake ji. Me ya faru? Ya ce, ai Ubangiji wallahi abin nan da aka hana in yi to shi ne. Menene? Ya ce, Ubangiji, bishiyar nan da kace kada mu ci, wallahi na ci. Ka ci? Ya ce na ci. Ya aka? Ya ce kaji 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 kaji. Ubangiji ya ce a'a, to wai shi shaidan ya aka ya shigo nan aljanna da muka ce kada ya kuskure ya shigo mana aljanna? Kai shaidan, ya aka ka shigo aljanna? A'a Ubangiji, wallahi bara in gaya ma gaskiya. Gaskiya ni dai ba zan ɓoye maka ba, tunda aka ce in fita daga aljannan nan Annabi Adam ya shigo nake jin haushinsa. Saboda haka sai da na shekara 300 ina zagaye aljanna in ga yadda za a yi in shigo aljanna in yi wa Annabi Adam facce kale. Ni ba wannan na tambaye ka ba, ya aka yi ka shigo? Ya ce to Ubangiji, wallahi ni dai ina tafiya sai na ga a ɗawusu ɗawusu. To ka san shi gidan aljanna yadda yake, malaman tarihi cewa suka yi wannan, in ka dubi farcenka to duk jikinka da haka yake. Za ka iya ka ga fuskarka a jikin farcenka, kuma yadda farcenka yake da haka jikinka yake. Sai aka fitar da farce saboda a tuna wa ɗan adam inda ya fito, inda ya kamata kuma ya tattali ya koma gidansu na aljanna. To da aka yi wannan, Annabi Adamu, shi shaidan ya ce to ya ga ɗawusu ne. To ɗawusu yau, to saboda haka gidan aljanna, garun aljanna, za ka iya kaga ciki daga waje, daga waje ka iya kaga ciki. Matan aljanna su ma saboda gare-gare da kyansu, to su ma za ta sa kaya kamar 100 ko sama da haka, amma kuma ba zai rufe ainihin wato jikinsa ka kasa gani ba saboda hasken jikin. Ala ayi halin, shaidan, kamar da malaman tarihi suke cewa, sai ya ce da ya ga ɗawusu yana gita, ce kai, wannan tsuntsu mai kyau, oh Allah da Allah da halitta yake, wannan mamakin kyanka. Sai ce in zan ma baka gana baza bindi na ba. To shi yasa ake cewa al'ujubu, mamakin kai, haramun ne kuma cuta ce daga cikin zukatan zuciya. Duk abin da kake ka ɗauka Allah ne ya yadda, duk abin da kake da shi ka ɗauka Allah ne ya baka, duk damar da kake ita ka ɗauka Allah ne ya baka. Saboda haka wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kada ku zama kamar inda suka manta da Allah, sai Allah ya jarrabe su da mantawa da kansu. Da zarar mutum ya ga kansa, to an gama, matsala ta zo. Saboda haka a ɗawusu ya zugu da yaban da me shaidan ya yi masa, sai ce to kai, ya za a in shigo? Ina son in zo in maku wa'azi, ni ina cikin kurubiyun, ma'ana mala'iku manya. Sai ce a'a, aljanna ni ba zan iya shigo da kai ba, ka je wajen Ridwan mun. Sai ce a'a, ni ba ta wajen Ridwan nake son shigowa ba, ai wajen Annabi Adamu nake so in zo. Sai ce a'a, ni ba zan iya ba, babban hadiminsa shine maciji. Sai ya zo ya ga maciji, kai maciji, ga wanda daga cikin kurubiyuna yana son yayi mana wa'azi, kuma bakon Annabi Adamu ne. Maciji ya zo, sai ce to kai bawan Allah, ya zami mu shigo da kai? Ai sai yadda. Sai ce a'a, buɗe bakinka, ni zan zama iska in shigo. Abinda Allah ya shirya, sai maciji ya buɗe bakinsa, sai shaidan ya zama iska, sai ya shiga. Ya ce rufe, kakka aje ni ko ina sai wannan wajen wannan bishiyar.
To wannan shi yasa malaman tarihi suke cewa na farko matsalar maciji a bakinsa take. Wannan gubar da ke cikin bakinsa, saboda ya sa shaidan kuma ya rufe shaidan ya kawo shi inda za a saɓi Allah. Maciji shi yasa ɗan adam ba sa shiri da maciji. Da shi ne babban hadimin Annabi Adamu a aljanna. Ba Annabi Adam bai da hadimin da ya natsu da shi irin maciji. To amma tun da aka yi wannan, sai Allah ya sa gaba tsakanin ɗan adam da maciji. Duk inda ɗan adam ya ga maciji, to sai fa ya kashe shi. A shari'a ta aljanu, idan aljani ya yi kama da maciji, to abin da za a yi masa a isti'iza ne, a ce, "Bawan Allah, da Allah idan kai aljani ne ka ba mu guri, idan kai aljani ne ka ba mu guri, ba ma san ganin ka a nan gurin." To idan ba a gan shi ba, idan aka gan shi, to ya tabbata ba aljani ba ne. Idan kuma aljani ne ya ƙi ya dawo sifa, ya ƙi ya ɓata, aka kashe shi, a shari'a ta wajen aljanu an kashe banza. To da aka yi wannan, maciji ya aikata abin da ya aikata. Hawa, to ke kuma fa? Ta ce, "A'a, gashi gashi shedan ne shi ya gaya man, ya ce in na ci ɗayan abu biyu ne, ko mu dawwama a nan aljanna ko mu zama mala'iku." Ce to shi kenan, to yanzu dai na ji kowa, na ji laifinsa. Ƙasa rot, duk ku sauka, ba dai aljanna ba. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Dukkan ku ku tattara ku yi ƙasa. Suka sauko ƙasa. Aka ce shedan sai ya cire takalminsa, ya sauko da takalmi ɗaya da zimmar zagin Allah, ma'ana nuna wa Allah shi yana fushi da abin da aka yi masa. Saboda haka malamai suka ce in takalmin ka ɗaya ya cire, cire ɗayan ka riƙe, kada ka rinka tafiya da takalmi ɗaya in dai ba lalura kake da ita ta rashin kafa ba. Kuma ba'dukum li ba'din adu, shikenan gaba an sa ta tsakaninku da junanku. Hatta ita Hawwar akwai rigima tsakaninta da Annabi Adam. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku. Wannan ita ta sa wannan gabar da aka sa tsakanin maciji da ɗan adam ga ta ansa, kuma Allah ya azabtar da kowa. Annabi ga an sauko, Annabi Adam gashi an sauko da shi, ya fito daga rayuwa ta automatic ya dawo rayuwar manual. A nan ne yunwa ta same shi, a nan ne ya soma aiki, ya soma noma, a nan ne ya soma girki, a nan ne ya abubuwa dai ga nan dai na wahala. Aka aje shi a Sarandiba. Sarandiba yanzu tana cikin Sri Lanka. Akwai shekarar da muka je, to sai aka ce yanzu ba za mu iya zuwa Sarandiba kan dutsen ba, saboda mu baƙi ne, kuma ana ruwa, kuma wajen kurmi ne a Sri Lanka. To ita kuma aka sauke ta a Jidda, ɗawusu aka sauke shi a Italiya, maciji aka sauke shi ana cewa a ƙasar Busra. To saboda kaga duk an wargaza su. To ana nan ina ya Allah babu ya Allah, bayan kowane ya sha kewa a Usbahana, ko da yake ai ƙasar ce Usbahana area ce, bayan kowane ya sha kewa, sai Allah ya haɗa Annabi Adamu da Hawwa, aka yi masa izini su zauna su rinka mu'amala ta aure. To wannan rayuwa da suka zauna, ana nan ana nan ana nan, ran nan sai Hawwa ta ce Adamu, ita ce ya ce, "Hawwa, ni fa wani abu nake gani." Me kake muke gani, Hawwa? Ta ce, "Jini yake fito man." Ya ce, "A'a, subhanallah, ciwo kika ji?" Ta ce, "A'a, ban ji ciwo ba, haka kawai yake zuwa." Sai ce, "To ban sani ba, bari in tambayi Allah. Ubangiji, Hauwa ce ta ce tana ganin wani jini yana zuwa." Ta ce, "Eh, ga ya mata ka ce ai mun san ko menene, haila ce, ka ce haila ce." Sai ce, "Ubangiji ya ce haila kike yi."
Ta ce, to Adam, ya za a yi wajen zancen sallah da abubuwa na ibada da ya samu? Sai ce, ban sani ba, sai na tambayi Allah. Sai ya tambayi Allah, sai Allah ya ce, ka ce ta daina sallah. Shikenan ta daina sallah. Ran nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ran nan sai jini ya ɗauke. Ta ce, kai Adamu, kaga jinin nan fa ya ɗauke man. Ya ɗauke, eh, to yanzu me zan ya ce ban sani ba. Sai ya tambayi Allah ya ce, to Ubangiji, Hauwa ta ce jinin nan ya daina zuwa, ta ce me za ta yi? Sai Ubangiji ya ce, ka ce ta yi wanka. Ya ce, to an ce ki yi wanka, to ibada in ci gaba, ki ci gaba da ibada. To Adam, tambayan man Allah, sallar da wacce ban yi ba a tsakanin yaya take? Sai ce ban sani ba. Sai ya tambayi Allah, Allah ce ka ce da ita ta bar sallah, ka ce ba sai ta rama ba. To da aka yi wannan, ana nan ana nan, sai azumi ya zo. Da azumi ya zo sai haila, sai jini ya zo. Da jini ya zo, da an tambayi Annabi Adam ya sai ce kaza zaki. Da an tambayi Annabi Adam sai ce kaza zaki. Da an tambayi Annabi Adam sai ce kaza zaki. Ta ce, to ramuwar fa na azumin? Ya ce, ke ba za ki rama ba. Sai Ubangiji ya ce, in ji wa Annabi Adamu? Ya ce, a Ubangiji, ai na ga haka kuka faɗa ne. Ce, to yanzu ni na faɗa? Ai kai ka faɗa, ba ni na faɗa ba. To a nan abin da nake so mu tsinta a nan gurin, haila wata hikima ce ta Ubangiji da ya sa ta a tare da mata. Malamai suna bayani akan idan mace tana da wani ishu wanda ba ta son haila ta zo mata, za ta iya shan maganin da zai tsaye da haila. Kamar misalin an je aikin haji, ga ɗawafin ifada ba ta yi ba, ga matsalar dawowa gida, yaya za ta iya ta yi wannan? Wasu malamai suka ce za ta iya ta yi, wasu malamai suka ce a'a, ba za ta yi ba. Waɗanda suka ce za ta yi suka ce ad-daruratu tubihul mahdhurat. Haka nan da azumi, mace za ta iya shan maganin da zai tsaye da hailarta saboda ta ci gaba da azumi. Wasu malamai suka ce za ta iya sha, suka ce a'a, ba za ta sha ba. Wallahu a'lam. To wannan shine bayani na cewa la uhillu laka an tafudda al-khatama illa bi haqqihi. Bana halatta maka ka buɗe zobe in dai ba da haƙƙinsa ba. Ma'ana ba ni ba zan halitta maka ba a ce ka kusance ni duk da yake buƙata ta kama ni. To wannan shine bayani ɗaya. Bayani na biyu da nake so ya fito na karatun da muka yi na da, inda yake cewa aw man amila fi mali ghairihi fastafdala, wanda ya je aiki a dukiyar wani, fastafdala, sai ya samu suflet, ma'ana wani abin da ya rara. An fahimta? To wannan shine a hadisi na ɗaya da muka yi, shine bayaninsa. Ma'ana idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ku ciyar, kowa ya sadaka koda da mudu ne, to wanda bai da hali sai ya tafi kasuwa yayi dako, in yayi dako ya samu kuɗi har ya iya sayan mudu ya ba da sadaka. To wannan shine abin da yake ishara kansa. To sai karatun gaba. Wani babi ne za mu tashi wani abu gadir? Babun hal yu'ajiru ar-rajulu nafsahu min mushrikin fi ardil harbi. Ina san shine ko? Yawwa, tambaya ce malam yake za a ba da ansa. Hal yanzu ya halitta yu'ajiru ar-rajulu, mutum ya ba da kansa dan aiki, min mushrikin, ga mutumin da yake mai tsafi ne ko kafiri, fi ardil harbi, kuma a ƙasar da ake rigima da ita da musulunci? حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن مسلم عن مسروق حدثنا خباب قال كنت رجلا قينا فعملت للعاص بن وائل فاجتمع لي عنده فأثنيته، فأتيته أتقاضاه فقال لا والله لا أقضيك حتى تكفر بمحمد. فقلت أما والله حتى تموت ثم تبعث؟ قال تبعث فلا. قال: وإني لميت ثم مبعوث؟ قلت: نعم. قال: فإنه سيكون لي مال وولد فأقضيك. فأنزل الله تعالى: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. حدثنا عمر بن حفص، عمر بن حفص ya zantar da mu. حدثنا أبي، babana ya zantar da mu. حدثنا الأعمش، malam A'mash ya zantar da mu. عن مسلم، abin da ya samo daga Muslim. عن مسروق، abin da ya samo daga Masruq, malam Masruq. حدثنا خباب، ya ce Habab ya zantar da mu. قال, ya ce كنت رجلا قينا, na kasance mutum ne ni qainan, makeri. Menene, ina yake ne? Fa amiltu lil As ibn Wa'il, sai na yi wa Asi dan Wa'ilu aiki, aiki na na kira ne masa wani abin da yake buƙata. Fajtama ali indahu, to sai ya zama ina da ragowar kuɗi a wajensa da nake nema ya biya ni. Fa ataituhu ataqadahu, sai na zo nake neman ya biya ni kuɗi na. Fa qala, sai ya ce la wallahi, ya ce kai, bazan biya ka ba. La aqdika, bazan biya ka ba, hatta takfur Muhammadin, sai ka kafirce da Annabi Muhammadu, sai ka fita addinin Annabi Muhammadu kana zan biya ka. Fa qultu, sai nace amma wallahi, ya ce na rantse da Allah, hatta tamuta, sai ka mutu kenan, summa tub'atha, sannan a tayar da kai. Fala, ya ce fala, wato bazan biya ba. Na gaya masa haka, na ce fala, wato kenan ba za ka biya ni ba sai ka mutu an tayar da kai tashin kiyama. Ƙala, sai ya ce wa inni lamayitun, kai haka kake zato zan mutu? To kaga wato yadda musulunci yake saitan hankalin mai hankali. Shi hankali ko akwai shi yana da buƙatar a yi masa saiti. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilin da aka aiko manzanni, saboda su saita hankali, a yi wa hankali bayanin abin da zai iya fahimta wanda zai sa ya gansu. To kaga a nan shi a nasa zato, tun da shi katon mai kuɗi ne, babban mutum ne, to ya ma manta da baban kakansa na shida ya mutu, ya manta da wannan in babansa ma yana da rai. To inni lamayitun, ya ce yanzu ni zan mutu, saboda yana ganin wannan yayi kaɗan ya gaya masa zai mutu. Sun mab'uthun, kuma za a tayar da ni? Qul, sai nace na'am, haka maganar take. Kaga wannan kenan yana nuna maka environment na kafirai, wato ana nuna musu cewa mutuwa wata aba ce kawai da take zowa a tsotsai kawai, in ma an mutu an mutu din kawai, ba maganar Allah, ba maganar dalilin da yasa ake mutuwa. Amma su musulmi, maza Allah ya sanar da su akwai mutuwa, akwai rayuwa, kuma akwai hikimar da ta sa ake kashe mutane, ake raya su. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa almauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kawai wannan shine hikima. Amma Allah baya karɓar ran wani dan ya bata masa, baya karɓar ran wani dan ya bata wa wani, baya karɓar ran wani dan ya more yayi masa ba daidai ba zai kashe shi. Allah baya wannan. Hikima ita ce waccan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Qul, sai nace na'am, abin da na ga maka ɗin nan shi za a yi. Wannan mun same shi ne daga koyarwar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana. Kala, sai ya ce fa innahu, ya ce a to ai ba matsala, ba matsala. Sai kunu li malun samma malun, in aka je lahira ai zan zama ina da kuɗi, ai duk inda nake ina da kuɗi, ina zan je ba kuɗi? Ka bari sai an je lahirar. Wa waladun, kuma zan zama ina da 'ya'ya a lahira. Fa aqdika, to nan sai in tisa sai in biya ka. Kaga wannan shine karatun da ke cikin kwakwalan kafirai.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala me yake faɗa? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kuɗi da 'ya'ya amfaninsu a nan ne, in an yi amfani da su yadda za a amfana da abin da suka yi a lahira, to fa na'am, eh, haka ne. Amma in ba haka ba, yadda ka zo ko dross baka da shi, haka za ka koma ko dross baka da shi. Summa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Abinda muka ba ku tarkace da kuɗi da waye da waye, duk kun bar su kun zo mana yadda kuke furada, yadda muka halice ku muka turo ku, haka za ku zo mana. Saboda haka wannan abun kada ya shagaltar da ku, kada ya rudar da ku. ‘Ya'ya in ana da su, to a awaitar da su yadda za a samu ladan lahira, a shiryar da su, a tarbiyyantar da su, a karantar da su, a nuna musu yadda ake mu'amala. Wannan duka ibada ce ake yi wa Allah. Yawwa, to in aka yi wannan shi kenan, in aka je lahira sai a samu ladar wannan. In ana da dukiya, a awaitar da ita a cikin sha'anin Allah, a ciyar a cikin sha'anin Allah. Jiya na tuna mana Malam Abdulkadir da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nar jahannama fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Da Allah ya ce waɗanda suke ɓoye az-zahab wal fidda, dinare da azurfa, ko kuma ka ce waɗanda suke taskace naira Najeriya ko dala America, shikenan an sa su an aje jibgi guda, ba a tunanin me za a yi da su, a'a, ajewa kawai ake so. Waɗannan kai musu albishir da azaba mai tsanani, saboda su kansu kuɗi, kurkukun da za ka sa kuɗi ka aje su ba a juya su. In kai wa kuɗi haka, to ka sa su kurkuku, ba saving kai ba. Wannan language ne na economic na bature, amma economic na musulunci, ka sa su kurkuku, ka takura musu. Saboda me? Ka ciyar, ciyarwa don Allah ba wai sai ka ba wani sadaka ba. A'a, je ka kafa kamfani wanda za a samu mutum kaza suna aiki, suna yin aiki, suna samun abinci, suna tafiyar da harkokinsu ta kan wannan, to shi ma fi sabilillahi ne. Taimaki wani mutumin da kake ganin ɗalibin da yake da hazaƙa, taimaka masa ya je ya yi karatu, fi sabilillahi ne. Je ka gina gidan marayu, ka ɗauki nauyi a rinka ciyar da su, a rinka koya musu karatu, ana koya musu sana'a, har kowannensu ya girma, fi sabilillahi ne. Gina makaranta ta addini, gina makaranta ta boko, ka ɗau nauyin waɗanda ba su iya ɗauka. Ai bokon shi ma ba wai musulunci bai taɓa cewa ga wani ilimin da ya ce a'a ba. A'a, zancen cewa ba za a yi kaza ba, ba za a yi karatu kaza ba, ba daga musulunci ba ne. To wa ya zo da ilimin? Wa ya zo da ilimi? Annabi Muhammadu ne. Shi ya zo wa duniya da ilimi. Ilimi shi yasa ɗan adam ya ci gaba, shi yasa ɗan adam yake ci gaba. In ba dan ilimi ba, ɗan adam ba zai ci gaba ba. To manzon Allah shi ya zo da ilimi, saboda haka ba zai taɓa discouraging ɗin ilimi ko masu neman ilimi ba, ba zai taɓa gwasale ilimi da masu neman ilimi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Wanda ya bi wata hanya, anyone, ta neman ilimi, yana neman ilimi, anyone, kowace kalar ilimi ne, to wannan ilimin da ya nema ya samu, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannati, Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna ta kan wannan ilimin. Kamar yaya? Ni walda na iya, to Allah zai hore maka sauƙi, za ka samu sauƙin shiga aljanna ta kan aikin walda. A'a, ni abin da na iya ilimin siyasa na iya, Allah zai hore maka hanyar shiga aljanna ta kan ilimin siyasa. A'a, ni ilimin kwamfuta na iya, A'a, ni ilimin engineering na iya. A'a, ni fiqhu na iya. A'a, ni karatun Alqur'ani na iya. A'a, ni Larabci na iya. A'a, ni Turanci na iya. Kowane ilimi ne. To in ka iya shi, ta kansa Allah sai ya hore maka hanyar shiga aljanna. Wannan shi ya nuna mana cewa ilimi baya sukar musulunci, baya sukar ilimi. Saboda haka a ce ilimi kaza ai wuta boko, wuta boko, boko ko a wuta, wannan za a kai wannan. Kuma saboda an samu kuskuren introduce ɗin ilimi, Bature na Ingila shi ya yi kuskure wajen gabatar da ilimi, saboda lokacin da ya zo kudu ba su da addini, ba su da addinin Musulunci, ba su da addinin mishau, maguzawa ne, ba su da tsarin sarauta standard, ba su da tsarin arziki, ba su da tsarin tattalin arziki. Amma mu nan Najeriya, arewacin Najeriya, muna da addini, muna da malamai, muna da tsarin arziki, tattalin arziki, muna da tsarin sarauta da masarauta. Saboda haka da ya je kudu sai yake koya wa 'yan kudu me mishau da ilimin zamani. Da ya zo nan arewa sai amfani yake so ya amfani da wannan damar da malamai in suka leƙa aji suka ga ana koyar da boko, sai ce a'a, ga wani abu mai kama da ilimi, amma kuma wannan ai ba ilimi ba ne. Saboda shi al'adar ilimi, in ka yi shi, ka yi aiki da shi, to zai kai ka gidan aljanna, za ka ji daɗin rayuwarka a duniya, kuma in ka je lahira ka shiga aljanna. To amma wannan ilimin da muka ake koyarwa ba haka ba ne. Saboda haka wannan ba ilimi ba ne, boko ne. Menene ma'anar boko? Manoma su ne suke da wannan language ɗin na boko. Abin da ke boko shine idan amfanin gona ya kai, biri zai zo yana ɓanna, to sai mai gona ya samo kara ko ice, sai ya yi masa crossing, sai ya samu tsumman riga sai ya sa masa. To shi biri da ya hango sai ya ce a mai gonan yana nan. To kaga an masa boko, ma'ana an masa dabara. To shi Bahaushe suke cewa shi boko biri. To saboda haka wannan shine asali. Sai su malamai na lokacin suke cewa wannan ba ilimi ba ne, wannan boko ne, ma'ana abu mai kama da ilimi amma ba ilimi ba. Saboda al'adar ilimi a ji daɗi a nan duniya kuma a ji daɗi a lahira, daidai da hadisin da na tuna mana: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi, kowane irin ilimi ne, to Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna ta kan wannan ilimin. Kuma in akwai ilimin da ake ganin ba za a samu aljanna ta kansa ba, da Allah wani ya man bayanin ƙarin in masa ƙarin bayani. Babu shi, ita ce gaskiya, babu shi. To saboda haka tabbatacciyar magana, musulunci baya da suka akan ilimi, dan shi ya zo da ilimi, kuma ɗan adam ba zai taɓa ci gaba ba muddin bayi da ilimi. Aha, sai wanne?
فأنزل الله تعالى.
To da wannan shi Asi dan Wa'ilu ya faɗi wannan maganar, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da magana wacce take ta wato nuna masa ce abin da ya faɗa ba haka yake ba. Afara aita, ba ni labari mana, allazi kafara bi ayatina, wanda ya kafirce wa bayanan da muka aiko annabi ya mutane, ya kafirce da su, shi bai yadda ba, har ma yana izgili akan waɗannan ayoyin da muka aiko da su. Waƙala, yake dukan ƙirji yana cewa la'uta yanna malam, wallahi in ma aka je lahira za a ban kuɗi, ni mai kuɗi ne ko a lahira, wa walada, ko a lahira aka je ni mai iyali ne. Idan ba a manta, Malam Abdulkadir, kwanaki na yi mana wani bayani. Bayanin da ne mana shine a Indiya suna da matsala. Matsalar Indiya, sun ɗauka mutane column ɗaya ne. Idan kana famalan talakawa, to har ƙarshen duniya kai talaka ne, kama yadda in ka haifi ɗa sunansa talaka, jikanka sunansa talaka har kiyamu sa'a. Idan kuma kana area ta family na masu kuɗi, to kawai kai shagalinka, ba yankewa, kuɗin za su yi ta zuwa, ka ɗanka da mai kuɗi, jikanka mai kuɗi, tattaɓa kunnanka mai kuɗi, duk ƙarshen duniya. Idan royal family ne, idan ɓangaren mulki ne. To wannan shine imanin mai 'yan Indiya. To wannan imanin kuskure ne, the same irin imanin da Quraysha suke da shi, wanda shi Asi dan Wa'ilu yake bayani a kansa. La'utiyanna malan wa walada.
Ai ko lahira aka je, ni masu kuɗi ne, ni jinin masu kuɗi ne, saboda haka dole in yi kuɗi. To wannan ba aƙida bace ta musulunci. Kuɗi da ilimi da mulki, Allah yana ba da su inda yake so. Wannan shine. Kuma kullum abin da nakan yi wa matasa nasiha cewa kai ɗan mai kuɗi, ka tashi ka nemi kuɗi, kai ba mai kuɗi ba ne. Ɗan mai kuɗi, ka tashi ka nemi kuɗi, kai ba mai kuɗi ba ne. Ko da ana zuga ka a ranka ya barka da ina gajiya, ai ɗan buloniyawa ne, ɗan buloniyawa ne, ai shine mai gidana da baka ba. Ka tashi ka nemi kuɗi, ka tara kuɗi, kuma ka tara kuɗi masu yawa, ka yi ƙoƙari ka wuce ubanka da kuɗi. To shine ka tabbata ɗan mai kuɗi. Amma ka dinga tinƙaho da cewa kai ɗan mai kuɗi ne, kana ɓata wa kanka lokaci. Kuma babanka baya neman kuɗi dan kai, babanka baya neman kuɗi don uwarka, babanka baya neman kuɗi dan danginku, dan kansa yake nema. Saboda haka idan ya samu kuɗi, abin da yake so zai yi da su. Saboda haka tashi ka nemi kuɗinka, shine gatanka. Amma abin da na yadda da shi, ɗan mai kuɗi in ya tashi ya nemi kuɗi, zai samu kuɗi cikin sauƙi fiye da ɗan wanda bai da kuɗi ya shiga neman kuɗi, saboda ya kyautata wajen harkar neman kuɗi. Allah zai saka masa ta kan ɗansa da zuri'arsa. Haka nan ɗan malam ba malam ba ne. Mai Bahaushe yake cewa, ɗan malam ka ƙi halin malam. Ai kaga abu ya ɓaci. In aka ce ɗan malam ka ƙi, kai ba a ma ƙara sa maganar, ana cewa ɗan malam, to abu ya ɓaci. To kaga ashe in babanka mai karatu ne, zage kai karatu, kai ba malam ba ne. Haka nan in mai mulki ne, shi ma zage ka nemi mulki. Duk abin da babanka yake da shi na daraja ko ado ko kima, nema yayi, in baka nema ba za ka samu ba. Amma baka buƙatar certificate cewa kai ɗan babanka ne, baka buƙata. To saboda haka wannan aƙidar ta kafirai ba gaskiya ba ne. A sallama wa Allah, shi ke da komai, shi ke bayar da komai. Yawwa. To sai wanne sabon babe ne? Aha, na'am. Mami hal yu'ajiru rajulu? Na dan kau da gani, na dan kau da koyi haƙuri da Allah, na dan kau da gani. A'a, babu mene ne kace, Malam Abdul Qadir? O ma yutafi ruqyati. Ah, to wannan baban fa, hal yu'ajiru rajulu nafsahu? To akwai sauran bayani, Malam Abdul Qadir. Abinda ake magana, shin mutum zai iya ba da kansa ya zamanto ma'aikaci a wajen kafiri? Ai shi ya jawo maganar. To amma a zo a yi warawara akan maganar mana. A wannan zamanin ana yin haka. Ka gaya man mutumin da ya tashi ya je Turai, mutumin da ya tashi ya je Turai saboda neman aiki, wajen waye je? Kajan kafiri. To a nan abin da malamai sun tantauna a kai, suka ce magana farko ya zamanto ba balad harbin ba ne, tsakanin ƙasar da za ka je da ƙasarku ba a rigima. Magana farko kenan. Magana ta biyu, idan ka je can kada ka zamanto boyi-boyi, domin akwai ƙasƙanci a cikin wannan. A ce kai ne kake share wanke ɗaki, kake wanke ban ɗaki, kake wanke danin, kake waye, kake waye, to ban da wannan. Har ila yau, kada ya zamanto ita ma mace ta yadda a ɗauke ta ta zama mai shayar da 'ya'yan kafirai. Wannan baya halitta. Haka nan baya halitta mutum ya zamanto ya je ƙasar Turai a ce yana aikin giya. Za ka yi aiki a restaurant, amma baya halitta ka yi aiki na giya. In ka je za ka yi bayanin cewa kai musulmi ne, kada a sa ka ka ɗauko giya ka kai wa wani, kada a sa ka ka zuba wani mutum giya. Kai musulmi ne, in an yadda a ɗauke ka, amma da aikin restaurant na abinci za ka yi, Za ka iya zuba mutum ruwa, za ka iya kawo mutum abinci, in ya ci abincin za ka iya share gurin, amma ban da giya. Hakanan kuma kada a sa ka kiwon alkhanzir, wannan baya halitta. To wa'annan su ne abubuwan da malamai suka ce baya halitta a yi su. To amma yanzu ina zaton abubuwan da ake yi kawai sai dai Allah ya kyauta. Eh, Allah ya kyauta. Musamman dai harka ta mata, wallahi ya kamata su ji tsoron Allah. Abinda mata suke yi a ƙasashen waje to baya da kyau. Mace ta shafa wa idan ta toka, ita ala dole yadda wance ta zama hamshakiya, ita ma sai ta je duk inda za a samu kuɗi sai ta samu, duk abin da ba a zato sai ta yi. Wannan abu baya da kyau. 'Yan Saudiya idan suna gaya maka halin da matan suke ciki, wallahi sai abin ya dame ka. Ya sai ya dame ka. Sun shiga ba yadda za a yi su fita. Su waɗanda suka kai su jininsu suke tsotsa, saboda za ka yi ta aikin ne har kai shekaru baka gama biyan wanda ya kawo ka ba. Allah kyauta. To wannan shine ƙarin bayanin Malam Abdul. Babun ma yu'ta fi ruqiyyati ala ahya'i al-arab bi fatihatil kitab. Wannan babin zai bayanin ma yu'ta, abin da ake bayar da shi, fi ruqiyya, akan tawada, ala ahya'il arab, wato a garuruwa unguwannin Larabawa. Ahya'u jam'i ne na hayy. Bi fatihatil kitab, da Fatiha. Abu ya samu a tofa Fatiha, shikenan Allah ya warkar da ciwon. To akan su za a yi bayani. Wa qala Ibnu Abbas عن النبي صلى الله عليه وسلم: أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله. A sai dai Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, a haƙu, mafi cancantar, ma akhadtum alaihi ajran, abin da kuka karɓi lada a kansa, kitabullahi, littafin Allah ne. Ma'ana koyi addu'a da Alƙur'ani a samu lafiya ko a biya buƙata a biya ku, to wannan shine mafi cancanta. Ya halatta kai makarancin Alƙur'ani a yi jinga da kai, ka yi sauka kaza, mai buƙata shi ya san buƙata, ya biya ka kaza, ka karanta masa, kai masa sauka kaza, ya halitta. Yawwa, na ɗaya kenan. Ya halatta kai makarancin Alƙur'ani a kawo maka ɗa a yi jinga. Gafata malam, wannan yaron so nake yayi karatu. Ya ce to me ake buƙata, saukar zuƙu ko hadda? Allah ya gafata malam, ai ko saukar zuƙu aka samu ai an dan samu. Ce to dubu kaza za ka ba da. Allah ya gafata malam, ai sun yawa aka cika ga tafi da ɗanka wani waje. In aka je tashin kiyama za a tsaye da malamin a ce dan me aka kawo maka yaro makaranta da shi ba? Za a yi haka? Ba za a yi haka ba. Saboda haka daga nan malamai suka ce ya halatta idan hadda ne ka biya kaza, idan sauka ce ta zuƙu za ka biya kaza. Saboda me? Saboda wannan magana ta manzon Allah da ya ce a haqqu ma akhadtum alaihi ajran kitabullahi, mafificin abin da za ku karɓi lada a kansa littafin Allah. A nan ya kamata a yi wani bayani wanda ya kamata mu fahimta. Mu arewacin Najeriya Allah ya yi mana wata ni'ima, amma saboda sanin muhimmancin ni'iman sai kuma muka sagarce. Ni'imar da Allah ya mana mu arewacin Najeriya, ya ba mu malaman soro, bayan Allah waɗanda za su zauna tun safe suke karantarwa har wani har yamma, har dare ke karantarwa, kuma sai ya shekara 40 yana wannan aikin ba tare da ya yi tunanin future ba ko wata buƙatarsa ta duniya. Wannan baiwa ce Allah ya mana, amma har yanzu ba mu kula da ita ba. Ni'ima ta biyu da Allah ya yi mana, malaman da ya ba masu karantar da allo, masu malaman karatun allo. Waɗannan malamai za ka ga mutum ya zauna shi ba abin da yake so sai ya sami yara ya karantar. To a nan akwai matsalar da aka samu. Matsalar da aka samu shine matsalar bara da ta shigo.
Matsalar bara ba za ta fita ba daga ƙasanmu sai an samu ɗayan abu biyu, babu na uku. In ma dai mai nauyi ya ɗau nauyinsa, in ma a samu wani ƙarfi da zai ɗauki nauyi on behalf, a madadin mara ƙarfi. Amma dole ne yaro sai ya ci abinci, dole ne yaro sai ya yi wanka, dole ne yaro sai ya yi, sai ya yi, sai ya yi, sai ya yi, ko da wani hali ne. To saboda mu iyayen yara ba mu fahimci wannan baiwar da Allah ya yi mana ba ta malaman makarantar allo, mu haɗa kai da su, sai muka jibga musu nauyin. Su kuma da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Ai ba mala'iku ba ne, malamin makaranta allo mala'ika ne? Yana da buƙata, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana son, yana son, yana son, yana son, amma ba ma tunani akai, kawai sai dai mu kawo yaro. Kuma saboda an san ranar Laraba makaranta allo ko kora ba ta yi, gara makarantar Islamiyya suna taɓukawa su yi kora, amma makarantar allo ba sa kora. Wannan rashin sanin ni'imar da Allah ya mana ya kamata mu gyara, ya kamata mu canja. Ni shawarar da nake bayarwa, duk inda ake da makaranta allo, a samu wasu mutanen kirki daga cikin iyayen yara waɗanda za su tsaya su rinka duba buƙatar malaman makaranta allon da buƙatar ita makaranta allon. Da kyau idan hukuma ta shigo, da kyau idan aka ce an samu wasu masu kuɗi sun shigo, amma ƙashin baya, abin da Laraba suke cewa, ma hakka jasaduka misla zufurika wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika. Ba abin da zai sosa maka jikinka irin farcenka. Saboda haka duk abin da ya shafe ka, tsaya da kanka kai abinka. Sai ku dan matsayin zakin. Wannan shine. Saboda haka ya kamata harkar makarantun allo mu tsaya mu kula da ita da kyau. Maganar bara ta tashi ba ci gaba ba ne, ba kuma wani abu ne wanda za a ce sai an yi bara kana za a yi karatun allo. Sakaci ne na iyaye, son kai ne na iyaye. Ai da idan za a je lokacin ana malam, mutane suna sanar da abin da ake, sile 7 ake bayarwa kuɗin bulala. Sile 7 ɗin ne yanzu in ka haɗa ta da kuɗin yanzu nawa ne? Dubbai ne, dubban kuɗaɗe ne. To yanzu kawai ɗaro za a ɗauka a kai. To matsalar da aka samu ta biyu, dole ne malamin makaranta allo ya gaya income zai zo masa. Saboda haka sai ya kwashi yara over da yadda zai iya yi. Ai Allah bai taɓa ɗora wa wani malami ya karantar ba. Duk mutumin da ya yi karatu, abin da aka ɗora masa aiki da karatun da aka sanar da shi. Amma in kaga malami yana koyarwa, ɗayan abu biyu yasa: neman ladar Allah ko kuma albashi. To idan babe ne na neman ladar Allah, to kai iya abin da za ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka ebi yara yadda za ka yi control ɗinsu, yadda za ka iya tarbiyyar su, yadda za ka iya ciyar da su, yadda za ka iya taimaka musu. Amma ƙila gurin da kake da shi sauranka bai fi mutum 10 ba su kwanta, ka je kwakwaso mutum 50. Ga ya manya za a yi da su? Dole su barbatsu maƙauta, dole su shiga halin da sai yadda Allah ya da su. Da an yi bara ba a samu matsala ba, amma yanzu mutane sun yawa. Dole mu arewacin Najeriya mu binciki ya za mu samu solution, yadda za mu samu warware harkar bara. Alƙur'ani ba sai an yi bara ake haddace shi ba. Alƙur'ani ba sai an yi bara ake iya karatunsa ba. Mutane da yawa 'ya'yan sun haddace Alƙur'ani, amma ko ba inda suka fara zuwa suka yi allazi wahidin. Kuma babu abin da yake kawo bara ille kawai son kanmu mu iyaye. Mu canja, mu gyara, Allah sai ya gyara mana, ya canja mana. To, sai da Ibn Abbas, saboda haka a haƙu ma akhadtum alaihi ajran kitabullahi, mafificin abin da za ku karɓi lada a kansa, to littafin Allah. Saboda haka idan tun daga kan sauka har zuwa kana da wani laƙani a cikin Alƙur'ani, in aka karanta kaza sau kaza, Allah zai yi kaza, a biya ka a karanta, ya halitta. Wa qala ash-sha'bi: la yashtaritu al-mu'allimu illa an yu'ta shay'an falyaqbalhu. Wancan ga abin da wasu malamai suka faɗa.
Amma Malam Sha'abi cewa yi la yashtarul muallimu, malami ba zai ce to kaza za a biya ni ba. Shi fahimtar sa kenan. Illa an yuqa shay'an, sai dai in an bashi wani abu to falyaqbalhu, ya karɓa. To amma wannan magana ta Malam Sha'abi sai ka hada ta da waccan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yawwa, sai ka hada ta da ita, a ebi abin da za a iya. Wannan ita ce matsala. Dan inda ana da kwamitin ai faɗaɗawa za a yi, faɗaɗawa za a yi. Amma ya zamanto an bar malamin makarantar allo kawai da harkar yara. Kaga sai abin da zai iya zai, in duka yayi yawa na ka ake karewa, in shi ma ya gagara kawai sai dai a yi ta kuka. To abin da Malam Sha'abi yake cewa, wa qala al-Hakam, Malam Hakam ya ce lam asma ahadan kariha ajr al-muallimi, ni ban taba jin wani mutum yayi suka akan a ba malami albashi ba. Shi kuma albashi ba agreement ne tsakanin wanda za a yi wa aiki da wanda zai aiki. Alkawari ne, iman kaza in baka kaza, shikenan, wannan shine albashi. Yace to ban taba jin wanda ya suka a kansa ba. Wa al-Hasanu darahima asharatan, wato Al-Hasan bas ya ba da dirhamomi guda 10, ma'ana saboda karantar da ɗansa. Kaga kenan ashe in kana da ɗa, uban malamin ba wai wajibinsa ba ne, yana karantarwa ne a madadinka. To kuma tunda yana karantarwa a madadinka, mai manzan Allah ya ce man sana'akum ma'rufan fakafi'uhu, in lam tajidu ma tukafi'una bihi fad'u Allah lahu washkuru lahu wad'u Allah lahu hatta tarawna annakum kafa'atumuhu. Wanda ya muku abin kirki to ku saka masa, in ba ku da abin da za ku saka masa da shi, ku yi ta masa addu'a har addu'ar taku ta yi daidai da yawan abin da ya muku na kirki. Walam yara Ibn Sirina, Ibn Sirina bai ga bi ajril qassam ba'asan, wato ladar wanda wato zai raba abu ba laifi. Mana idan aka ce an baka abu ka raba, to a ce kai kana da naka, to shi bai ga laifi ba akan wannan. Zan yi ƙarin bayani akan wannan. Sai wane waƙala ya ce kana yuqalu as-suhtu ar-rishwatu, ana cewa as-suhtu rashawa ita ake cewa as-suhtu. Manzo Allah yana cewa kullu lahmin nabata min as-suhti fallaru aula minhu, duk naman da ya tsiro daga rashawa to wuta ta fi shi. To ar-rashawa fil hukm, a cikin hukunci, rashawa a cikin hukunci ita ake cewa as-suhtu. Menene rashawa a cikin hukunci? Iman kaza na san ban da gaskiya, amma da Allah ga wannan ai wani abu da shi, ai ma abin da kake so. Wato dulubiha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi. To wannan shi ake cewa me suhutu. Wa kanu yu'tawna ala al-kharsi, sun kasance suna ba da kuɗi akan ƙarya, mutum yayi ƙarya a biya shi. To shi wato Alƙur'ani babu abin da babu a cikinsa. Maganar rashawa Alƙur'ani ya zo da yadda za a yi maganinta. In ka ɗauko ƙissar Bilkisu a kan takaddar da ta aikawa Annabi Suleimanu ya aika mata, innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Da ta samu wannan takaddar sai ta taro cabinet ɗinsa, ya ayyuhal mala'u qad ulqiya ilayya kitabun karim ko innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sai ta ce ku bani bayani a cikin lamari na ma kuntu qati'atan amra hatta tashhadu. Kun san dama ni al'ada ta in zan yi abu sai na kira ku mun yi shawara. Sai ce da su me nanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, amma al'amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. Mu in dai a gwabza ne kake zaton akwai wanda muke shakka a duniyar nan.
Amma kuma har yanzu masu biyayya ne abin da kika ce. Bara ka ji hankalin mace, bara ka ji hankalin jagora. Sai ta ce da su, akwai abin da ba ku sani ba, mu nemi hanyar da za a zauna lafiya, amma ba hanyar rigima ba. Ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Ta ce kada ƙasar da ta yi fatan ta faɗa yaƙi da wata ƙasa, domin al'adar masu mulki idan suka shiga gari a cikin tsiya-tsiya, to duk abin da aka yi mai kyau a garin sai sun fasa shi. Ka duba tsakanin Ukraine da Rasha yanzu abin da ake, ka duba Gaza abin da ake, sai da aka ragargaza duk wani bene. Wannan ya ce al'adar masu mulki. Kuma masu mutunci sai a kama su a ɗaure, wasu a kashe. Wa kazalika yaf'alu, haka masu mulki take. Ta ce to ga abin da zan yi, ga solution. Inni mursalatun ilaihim bi hadiyatin fanazuratun bima yarji'ul mursalun. Ga yadda ake gane, ake warware matsala, ake gane na kirki da na banza. Zan aika masu da cin hanci da rashawa. Fanazuratun, zan zuba ido in ga bima yarji'ul mursalun, menene, yaya su wa'annan za su ban ansa, menene reaction ɗinsu. Har yau, har yau, inda mutum zai zo maka a ma'aikacin gwamnati, a ma'aikacin kamfani, ranka ya, wallahi abu kaza nake so. To kuma ce wani ai ka san abin nan ba kan doka ke. To ranka ya dai, tuna abubuwan nan dai, ranka ya, ni dai gaskiya wato saboda ni na ya tsakanina da kai, to shine nake ganin ba wani zai taya man sai kai. Kawai sai ka fito da wani daman kuɗi, ce ranka ya, wannan da Allah sai wa yara abin nan. Ya ce a har da wani alheri, ya ja durowa ya sa. To ka gama da shi, ka gama da shi, ka gama da wannan dokar, ka gama da wannan gwamnatin. Amma ka kaddar shi kenan da ya zo ya ce da kai kaza yake so, kuma wannan abin kace da shi doka ta hana, ya ɗauko kuɗi ya baka, kai masa kallon harzin kaji, ka galla masa harara, wani ni za ka maida mutumin banza? Gwamnati ta ɗauke ni, ta biya ni albashi, ta bani allowance, ta bani mota, ta bani gida, ta yi man kaza, kuma ka ɗauko wannan ka bani, kana son wato in ciwo gwamnati mutunci, in ɓata mutunci na da mutuncin ofishina. Wallahi in ka sake man haka za ka ga yadda za mu garke. Kwashi kuɗinka da Allah. Labarinka sai ya je wajen mutum sama da 1000. Kai, wannan ai bai da mutunci, billahi lazi ka shirya gaskiya, billahi lazi bai da mutunci, shirya gaskiya in zaka je wajensa. To ai ba ga kuɗi ba, me kuɗi ke ba sa yi? Kai, billahi lazi bai karɓa. In kaga cin mutuncin da ya man da na kai masa rashawa, wallahi tallahi ba kyau. Wannan mutumin ai ina. Wannan ba hanya ba ce ta salusin, hanya ce ta gyara. Amma ya za ka gyara? Allah ya ji kan Murtala. Murtala abin da ya so ya tsora ƙasan nan kan tafarki madaidaici, amma da yake haka Allah yake so mu zauna, sai ya ɗauke shi. To za ka yi abin da Allah ke so, ai shi zai. Allah abin da manzo Allah yake cewa idza arada Allahu tanfiza amrihi salaba min zawul uqul uqulahum hatta yunfiza amrahu. Idan Allah yana so ya zartar da wani abu, to masu hankalin sai ya cire hankalin, sai ya zartar da abin da yake so. Ya ce kai, kaga da kaza muka yi, wallahi ina abin da Allah ke so yake so za a yi shi za a yi. Abin da Murtala ya so, da aka samu matsala ta cin hanci da rashawa a lokacin, ya zo ya soma tumbuke waɗanda aka kama da cin hanci da rashawa. Haka ne, idan ya kama mutum matse shi yake, duk wani maiko da ke tare da shi sai ya ɗige, sai ya jefar da shi. To da ya gama wannan, sai ya zo ya soma kafa mutane. Harka condition na biyu, ya soma kafa mutanen kirki. To da ya soma kafa mutanen kirki, yana da hutta ta uku, bai samu gabatar da ita ba. Akan ta biyu ne Allah ya masa rasuwa. To abin da ya faru, wanda aka ɗora akan kujera, sai shedan ya zo ya yi masa hutsuba, ba huɗu ba ba. Shedan zai masa hutsuba, ya ce wane? Ya ce na'am. Kujeran nan kai ka so ma zama a kanta? Ce a'a, ba ni ba ne. Wane ya zauna, wane ya zauna, to yanzu ina wane?
Ina an wurgar da shi. Me yayi? An kama shi ya ebi kuɗin ƙasa. A ina ya aje? A kusa da shi ya aje. To kuskuren sa kenan. Kuskuren sa kenan da ya aje kusa. Me abin yi? In ka samu wurga can inda ba a taba zaton naka ne. To wannan matsalar ita ta samu Najeriya, ya zamanto ma'aikaci a lokacin Murtala in ya saci naira 10,000, to kwana zai gabansa yana ɗal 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 ɗal, hankalinsa a tashe. 10,000 kawai in ya sace ta, gabansa zai dinga dugun uku uku, saboda bai san inda za a hudo masa, bai san yadda Allah zai da shi ba. Akwai sauran tsoron Allah, akwai sauran amana. To da Allah ya ɗauke Murtala, sai kashi ya game. Sai kai, ai sai ci gaba, sai cin hanci da rashawa ya ɓalla wata sabuwar hanya. To kuma abin da ya sa Allah ya ban mu haka, ba a hukunci. Da za a yi abin da ake a China, idan aka kama mutum da cin hanci da rashawa, to kawai a harbe shi. Ba za a iya kama ba ne? Za a iya, ana dabara, ana dabara. A ma'aikata ya ce to ka je ka ga wane, a akawun ɗinsa za a sa kuɗin, in cek ne shi za a ba. Kai ma'aikaci ko da an sa CCTV tana kallon ka ba za a gane ba. Amma wallahi gwamnati duwayen amarya sai an sha manta. Duk abin da ake a ƙasa gwamnati ta sani, kuma in tana son a canja za ta iya canjawa, sai dai ba a ɗauki matakin da za a canja ba. Allah ji kan Abacha. Janar ya ce duk abin da aka yi 24 hour, 24 hour a ƙasa, an yi abin awa 24, gwamnati ta ce ba ta sani ba, to ba gaskiya ba ne. Ta san an yi, sai dai ba ta san a yi wani abu akan abin. To sai wane? To, saboda haka wannan shine tunaninsa, wannan shine magana ta rashawa. Allah ya mana maganinta a Najeriya. Abin ya soma damun mutane, wallahi yana damun mutane, saboda tattalin arzikin ƙasa ba zai ci gaba ba muddin ci gaba da cin hanci da rashawa yana haɓaka. Wallahi baya za mu rinka ci. Abinda ake gudu, Alhaji ne, abin da ake gudu shine a zo ga gwamnati amma ta zama talaka. Shi ake gudu. Idan gwamnati mutane suka fita kuɗi, abu ya ɓaci. To kuma in ana tafiya haka, abin da zai faru kenan. Za ka iya control ɗin wanda ya fi ka kuɗi? Ba za ka iya ba. حدثنا أبو النعمان حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها حتى نزلوا على حي من أحياء العرب، فاستضافوهم فأبوا أن يضيفوهم، فلبغ سيد ذلك الحي، فسعوا له بكل شيء لا ينفعه شيء. فقال بعضهم: لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعله أن يكون عند بعضهم شيء. فأتوهم فقالوا: يا أيها الرهط، إن سيدنا لدغ وسعينا له بكل شيء لا ينفعه، فهل عند أحد منكم من شيء؟ فقال بعضهم: نعم والله إني لأرقي، ولكن والله لقد استضفناكم فلم تضيفونا، فما أنا براق لكم حتى تجعلوا لنا جعلا. فصالحوهم على قطيع من الغنم، فانطلق يتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين، فكأنما نشط من عقال، فانطلق يمشي وما بقي به. قال: فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم، فأوفوهم جعلهم الذي صالحوهم عليه. فقال بعضهم: أقسموا. فقال الذي رقى لا تفعلوا حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكر له الذي كان فننظر ما يأمرنا. فقدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا له فقال: وما يدريك أنها رقية؟ ثم قال: قد أصبتم، أقسموا واضربوا لي معكم سهما. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو عبد الله: وقال شعبة: حدثنا أبو بشر: سمعت أبا المتوكل بهذا. قال ابن عباس، سيدي عبد الله بن عباس ya ce عن النبي صلى الله عليه وسلم, abin da ya samo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi a haƙo. Okay, na dan kawo da gani. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يا زنتر دمو. حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا زنتر دمو. عن أبي بشر، abin da ya samu daga Abi Bishrin. عن أبي المتوكل, abin da ya samu daga Abi المتوكل. عن أبي سعيد, abin da ya samu daga Abi Sa'id, Allah ya kara masa yadda. قال, ya ce انطلق نفر, wasu mutane sun tafi, من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, في سفرة سافروها, a wata tafiya da suka yi ta, حتى نزلوا على حي, har suka sauka a wata unguwa, من أحياء العرب, daga unguwannin Laraba. فاستضافوهم, sai suka nemi a ba su garar baki. فأبوا, su yan garin sai suka su ba su garar baki, أن يضيفوهم, su ba su garar baki, sai suka kiya. فلدغ, ya akai, ina ya Allah, babu ya Allah. فلدغ سيد ذلك الحي, mai wannan unguwar, wato mai wannan unguwar, sai kunama ta harbe shi. فسعوا له بكل شيء, duk wani abin da ake yi dan kunamar ta sauka, harbin kunamar ya sauka, sai zaman to kunamar harbin bai sauka ba. لا ينفعه شيء, wani abu baya amfana sa. فقال بعضهم, sai shashin su ya ce: لو أتيتم هؤلاء الرهط, da za mu je wajen wa'annan mutanen, الذين نزلوا, wa'anda suka zo wajen mu ɗin nan, la'allahu ta ko tayo أن يكون عند بعضهم شيء, ko zai zama to suna da wani abu. فأتوهم, ku zo, فأتوهم, sai suka zai ke masu. فقالوا, sai suka ce: يا أيها الرهط, ya ku wa'annan matafiya, إن سيدنا, shugabanmu mai unguwarmu, لدغ, kunama ta harbe shi. وسعينا له, mun yi duk abin da za mu yi, بكل شيء, duk abin da za mu yi na iya samu lafiya, kunama ta sauka, ta ki sauka. لا ينفعه, abin baya amfanar sa. فهل عند أحدكم أحد منكم من شيء, akwai ɗayan ku da yake da wani abin da zai taimaka mana da shi kunaman nan ta sauka? فقال بعضهم, sai ɗaya daga cikin su ya ce: نعم, eh akwai, wallahi na rantse da Allah, إني لأرقي, ni ina tawada, ina tawada, ولكن, sai dai wallahi na rantse da Allah, لقد استضفناكم, mun nemi ku saukar da mu, فلم تضيفونا, ba ku saukar da mu ba, ba ku ba mu abincin baki ba. فما أنا براق, ni ba zan yi tawada ba ga mai unguwarku, حتى تجعلوا لنا جعلا, sai kun ba mu lada. فسألهم, sai aka ce to me za a bayar? Sai aka daidaita على قطيع من الغنم, a bisa garken wato tumaki. فانطلق, sai ya tafi, يتفل عليه, yana tofa masa Fatiha. فكأنما نشط من عقاله, kai ka ce da baibayi aka yi masa a kwance shi, kawai sai jikinsa ya dawo lafiya lau. فانطلق يمشي, sai kawai sai kama tafiya, sai kama harkarsa. Kuma bihi menene? Qalaba, wato baya da wani wato ciwo ko wani alama ta kunama ta harbe shi, kawai yana ta harkarsa. Faƙala, ƙala sai ce fa'aufu, sai ƙala, sai shi mai unguwa ya ce fa'aufuhum ju'lahum, to abin da aka yi sharaɗi da su aje a ba su, allazi saluhum, wanda aka yi yarjejeniya da su. Faƙala ba'dhum, sashen sai ce aqsimu, to jama'a sai a raba wannan abar. Faƙala allazi raqa, wanda ya je ya ruqiyyan, sai ce la taf'alu, a a jama'a, a a a a, kada mai haka, hatta na atiyan nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai mun zo ki wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nadhkuru lahu, mu gaya masa allazi kana, yadda muka yi muka samu abin. Fa nanzuru ma ya amurna, mu ga me annabi zai ce, a ci ko ba a ci ba. Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu, sai suka gaya masa. Fa qala, sai ce wa ma yudrika, kai wani da kai wannan tawadar, wa ya koya maka annaha ruqiyya, cewa ana tawada da Fatiha? Sun maƙala, sannan ya ce kad asabtum, ai kun yi daidai, kun yi daidai, kai kayi daidai, su ma ƴan uwan da suka ba goyon baya sun yi daidai. Aqsimu, ku raba abin tsakaninku, wadribu li ma'akum sahaman, ku bani rabo, in za a raba a sa da ni ciki.
Fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya murmushi. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce, wa qala Shu'bar, Shu'bar ya ce, haddathana Abu Bishr, Abu Bishr ya zantar da mu, sami'tu Abul Mutawakkil bi hadha, Abul Mutawakkil na ji shi akan wannan. To Malam Abdul Qadir, mu koma mu samu ma yustafadu min al hadis, abin da za a iya fahimta daga hadisin. Magana farko a nan ana magana akan tawada ne. Idan aka ce tawada, ana nufin a nemi taimako da Allah kan samun lafiya, amma ta kan karanta wata aya daga cikin aya ta Alkur'ani ko suna daga cikin sunayen Allah. Wannan shi ake cewa tawada. To wannan a musulunci ya halatta. Abinda ba za a iya karantawa ba, za a iya rubuta shi. Mu kula da wannan. Abinda ba za a iya karantawa ba, za a iya rubuta shi a rataya. A nan abinda nake so mu fahimta, akwai abinda wasu 'yan uwa ba su fahimta ba. Akwai zamanin jahiliya kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai suna da joint committee da aljanu. Innahu kana rijalun minal jinni, innahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. An samu joint committee tsakanin mutane da aljanu. Akwai mutanen da suke neman taimako da aljanu. To wannan shi ya kawo har su ce in aka yi kaza, aka haɗa kaza, aka yi kaza, zai maganin kaza. To har a sama wa mutum laya. To daga nan aka samu at-tamima, man allaka tamimatan faqad ashraka billah. Wanda ya rataya laya yayi tsafi. Amma wace irin laya? Waccan ta maguzawa, waccan ta kafirai, waccan ta mushrikai, waccan wacce aljanu ne suka ba da abin da za a sa a ciki. Wannan ya ce laya wacce manzon Allah ya hana a rataya. Amma wannan baban da muke magana cewa a iya rubuta abin da a iya karanta abu don neman lafiya. Kawo misalin, za ka iya ka karanta Ayatul Kursiyu don neman tsari, za ka iya karanta Al'ilafi don neman tsari. Khuz min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Wannan ya halitta. Amma idan ba za a iya ba, a iya rubuta abin a laya. Sai dai Abdullahi dan Abbas ya kasance yana rubuta wa 'ya'yansa addu'a ta hirzi, sai a yi masu laya. Yanzu akwai wani abin da yake faruwa idan kana zuwa Saudiya, ai kaga mutane suna da kwarkwaro. Wannan kasan sunansa iqal. Iqal sunansa, ma'ana in uwa ta sa wa ɗansa kamar ta tsare shi ne, dafa'i ne a zamanin jahiliya. Shi yasa kake ganin malamai ba sa yadda su sa wannan iqal ɗin. Duk malami ba za ka gan shi da wannan ba, sai dai a kifa rawani ko fari ko ja, haka ake. Amma wannan kwarkwaron sunansa iqal. Saboda haka malamai suke da kyamarsa. Na yadda cewa a yau ba matsayin iqal 'yan Saudiya suke sa shi ba, suna sa shi ne a matsayin ado. Kawai samartaka ce, a matsayin ado ake sa shi. Malam Abdulkadir, da na je Ghana zuwa na farko, wanda zai tuka ni, direban da aka bani, to da aka ce imamu ne kai zaka tuka liman, to yana da rasta, irin kitsan nan da samari suke yi. To da muka shiga mota muna tafiya, sai abokanan suke tsokanarsa, suka ce, "Liman, wannan kwa limamin na wannan abin nan din naka, direban naka, da fa yana da rasta, yana da irin wannan gashin." Na ce, "Yawwa, dama ina son in yi tambaya akan wannan gashin, tunda ni dai na yi zama da Shehu Ibrahim, ban taba ganin yayi haka ba. Kuma gashi, lokacin da Shehu Ibrahim ya tara gashi, shagalta ne, babu lokacin da za a tsaya ma a yi askin." Wannan shine magana, babu lokacin ma da za a tsaya a aikin, saboda duk lokatan an baiwa Allah su, an shagalta da Allah, an kare a cikin Allah, an kare a cikin neman yardar Allah. Saboda haka zancen canja riga, zancen waye, zancen waye, duk An manta da su. Shine za ka ga wani hoton Shehu Ibrahim yana da suma, in ban da shi ba za ka ga wani ba. Kuma a lokacin farkon lamari ne, ana da ƙurciya, ana da samartaka. Saboda haka ni ban taɓa ganinsa ba, kuma ban taɓa ganin Kaulaha wani saurayi ko wani muƙaddami ya yi aski, ya tara gashi ya yi aski kamar ɗan Bumalli. To amma kaga samarinmu da yawa za ka ga suna yi, kuma saboda rashin bincike da rashin adalci sai a ce ai duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, duk 'yan faiza ne suke wannan abu, kuma shehinsu ya koya musu, saboda rashin adalci. To shi kenan, sai na ce yawwa, dama ina so in yi tambaya akan wannan abu, ba zan faɗi sunansa ba. Na ce kaiwa ne, wai me yasa, a ina aka samu wannan tara gashin da wannan kitsan da ake? Ya ce wallahi liman, kawai samartaka ce, ado ne. Ya ce shi ke nan, ka hutar da ni, shi ke nan, ado ne. Kaga ba na ɗariƙa ba ne, ba na faiza ba ne, a'a, ado ne kawai. Ina ga wane ya yi, nima ina shawa zan yi. To haka kwarkwaron yake a yau. Ba wai yanzu Laraba suna sa wannan kwarkwaron ba ne don tsafi, a'a, an wuce wannan gurin. Ana sa shi ne kawai yanzu dan ado. Amma saboda sanin asali shi ya kai kare yake cin alli, hakan ta sa malamai ba sa yadda su sa shi, har yanzu ba sa sawa. Ka taɓa ganin wani limami da shi? Ka taɓa ganin malami da shi? Ba sa sawa. To
Sarakuna sun ba adon.
Eh?
Nace sarakuna su ma sun ba adon.
Yau ado aka bi ayo saraki sarauta kuma wajen ado, a ina ado da kuma gargajiya. Ai masarauta in ta bar ado da gargajiya, ai ta rage. Eh, to ina fata mu lura da wannan. Abinda ba za a iya karantawa ba, a iya rubutawa a laya da shi. Na ba bokanci ba ne, ba bokanci ba ne. Abinda ya sa ita waccan ita ake cewa tamima, ga asalinta na faɗa. Amma ita wannan layar abubuwa biyu suke sa a yi. Na farko, ba za a iya karanta abun ba, asali karantawa. Abu Muhammad a cikin Risala ya faɗi sunan ita wannan laya wacce ake yi yanzu, wacce Musulunci ya yadda a yi, yana cewa da ita almu'aza. Ka je ka duba Risala, yana nan ciki. Na yi wani program a Ghana, live program ne, wani mutum ya aiko man da tambaya: "Liman, wannan duk bayanin da kai, wallahi na yadda da shi, amma ban da ɗaya." Na ce, "To wani bayani ne baka yadda bawan Allah?" Ya ce, "Da kace ya halitta a sa laya." Na ce, "To ai na faɗi hujja mai Risala. Kai ka san Risala ba ni na rubuta ta ba, Abu Muhammad ne. Kuma Risala yanzu shekarunta, ai duk wani musulmi in dai ya yadda musulmi ne zai aiki da Risala. To a cikin Risala ka duba, akwai ya sa walaya suna almu'azatu, wacce aka rubuta ayar Alkur'ani a ciki aka rataya, ita ce almu'azatu, ba a tamimatu ba. Tamimatu ita ce Annabi ya hana, amma almu'azatu Annabi bai hana ta ba. Ya halitta a rubuta ayar Alkur'ani a laya da ita, ya halitta a rubuta sunayen Allah a laya da su. Abinda ke biyo wannan wajen addu'a, a yi addu'a da sarkulle, shine tambayar. Surkulle, abin da ke surkulle, duk abin da baka san ma'anarsa ba sunansa surkulle. To ba dukkansa ba ne ba za a karanta ba. In dai surkulle an san ba ainihin wato harka ce ta aljanu, shaidanu, aljanu, kafirai, kangararru ba, to a iya yi shi. Amma in ba a san ma'anarsa ba, kuma ake kyauta zaton wannan hamaya-maya ne ko kamaya-maya ce, ba a karanta ba. Kamar misalin yanzu a shirya addu'a da Fulatanci, kai a wajenka ba surkulle ba ne? Surkulle ne. Amma kuma idan aka yabi Allah a ciki, me illa? Ko kuma a shirya addu'a da Ibrananci, ko a shirya addu'a da Zaurance, Ko a shirya addu'a da wani harshe Inyamuranci, ba ya ba wa Allah ba ne shine muhimmi? To duk ba illa ba ne a wannan, ba illa ba ne. Yawwa, to shine. To na'am, da dan saura ko? Kai saura to. Na'am, shehi. Na'am. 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 Ban ji ba. Eh? Na'am. Eh, rubutun sha shi ma babu wani malamin da ya soke shi. Kamar yadda Abu Muhammad ya yi bayani a kan laya, to haka nan rubutun sha shi ma ba wanda ya suka a kansa. Yawwa, a iya a rubuta ayar Alkur'ani a sha, a iya rubuta sunayen Allah a sha, a iya rubuta yabo da aka yi wa Allah a sha, duk wannan ya halitta. Yawwa, tunda Allah aka nufa da buƙata. Eh, to za ka ɗauki APC ka sha? Ka san me aka haɗa ba dai neman lafiya kake ba? Eh. Amin, amin. To, a bayanin da ya rage wajen akwai abin da Abu Hanifa, wato shi Abu Hanifa shi yana ganin ba za a, ko da yake dai na yi bayanin abin da malamai suka faɗa. Eh, wannan duk tishi ne za a yi, tishi ne da abin da za a faɗa tishi ne, gara mu wuce gaba. To wa'annan mutane a su 30 ne, su ma dai duk abin da ya kamata a faɗa ina ta an gama. Ai yayi kuma na alƙarin? To. Babu daribatil abdi wa ta'ahud dara'ibil ima'i. Wannan babin zai bayani akan wato dariba, haraji wanda za a sa wa bawa, da kuma bin sawun wato haraji na kuyangi. حدثنا محمد ابن يوسف حدثنا سفيان عن حميد الطويل عن أنس ابن مالك رضي الله عنه قال: حجم أبو طيبة النبي صلى الله عليه وسلم فأمر له بصاع أو صاعين من طعام وكلم مواليه فخفف عن غلته أو ضريبته. حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف يا زنتر دمو. حدثنا سفيان، سفيان يا زنتر دمو، عن حميد الطويل، abin da ya samo daga Humaidu Dogo. Wannan al'ada ce ta lakabin mutane. Eh, an Anas, abin da ya samo daga Sayyidi Anas. Qala, ya ce hajama Abu Taiba, wani mutum da ake cewa Abu Taiba, yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qahu, fa amara lahu bi sa'in aw sa'aini, sai ce a samo kwano ɗaya ko kwano biyu a bashi. Ma'ana shine ladan me? Ladan ƙaho da yawa annabi. To kaga a nan ina fata za mu tuna da hadisin da muka yi ba mana alƙadar cewa wani bawan Allah cikin sahabbai ya sayi bawa, to bawan yana da kayan ƙaho, sai yasa aka fito da kayan ƙafan duk aka fasfasa. Da aka yi masa magana, me yasa ƴaƴan suka ce me yasa baba? Sai ya ce annabi ya ce kada a ci kuɗin jini. Na ce to ai ta fahimta fuska ce, shi abin da ya fahimta kenan, amma ƙaho ai sana'a ce. To gashi yanzu gashi mun zo ga hadisin da wani ya zo, Abu Taiba ya yi manzan Allah ƙaho, har ma manzan Allah ya bashi biya, ya biya shi. To shi irin wannan, wato mu ma Hausa muna da irin wannan al'ada, kuma la'alla ba za ta zama nesa cewa daga Alƙur'ani, daga hadisi, daga shari'a muka same ta ba. Saboda me?
Saboda yanzu mu arewacin Najeriya musulunci fa ya fi shekara 1000 a tare da mu. Yawa, ba fa jiya ko yau muka musulunta ba. Shekara 1000, Alaji, musulunci ya fi shekara 1000 a wajenmu. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa musulunci ya zo mana tun zamanin Sayyidi Umar dan Khattab. Yawa, Uquba shi ya zo mana da addini. To saboda haka mu ba sababbin tuba ba ne. Yawa, kuma Allah ya azurta mu da malamai bikimai, kuma sun zazzaga mana karatu. Yawa, arewacin Najeriya ba addini ba yau ya zo ba. Yawa, ille dai kawai abin da wasu mutane ba su sani ba, mu mazhabar Maliki muke bi. Wasu kuma guraren mazhabar Abu Hanifa ake bi, wasu guraren mazhabar Ahmad bin Hanbali ake bi, wasu guraren na duniya mazhabar Abu Shafi ake bi. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da wasu ba su sani ba, mu aqidan mu Maturidi ne, Ash'ariya ne mu. Saboda haka aqida Maturidi Ash'ari, su sun yadda da tunanin sufaye, sun yadda da ɗariƙun sufaye. Kuma Ƙur'ani muna ƙira'a ne ta Warshu. Rubutunmu a rasmul Usmani ne, khatul Maghribi, rasmul Usmani shine rubutunmu. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sitta sahihi ɗin nan ko ashar sahihi ɗin nan, muna da waɗanda suka haddace suka san su sama da shekara 500. Ka bincika duk manyan garuruwan nan namu, akwai gidajen da ake karantar da sitta sahihi, kuma akwai waɗanda suka haddace shi. Addinin musulunci ba sabo ba ne a arewacin Najeriya. To amma abin da yasa nace wasu ba su sani ba, sai ka zo ka kawo abu kamar da ba a da wani abu. Yanzu kaga abin da ake ta ƙoƙari, mazhabar Imamu na Maliki a yi condemn ɗinta, a ɗauko mazhabar da ake da ita ta mutanen Saudiya ko ta Abu Hanifa, a ce ita za a bi, ta Malikiya condemn. Ya haka zai ta yi? Aƙida wacce take ta Asha'ira, ita ma a yi condemn ɗinta, a ɗauko aƙida ta Salafiya ko Wahabiyanci a sa. Ai marar abu a hannu shi ake zowa a bashi sabon abu ya karɓa. Amma kai da kana da naka, kai da kana da naka, kuma ba yau ko jiya ko shekaran jiya kake da shi ba, kakan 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 kakanka malamai suna da abin. Ai wannan abin ana so sai a je can inda aka gaje shi, sai a faɗaɗa, a je can a yaɗa shi. Amma mu kuma namun ana so a yi mana gwaninta, a ɗauko mazhabar Imamu na Maliki a yi mana gwaninta a kanta, a ɗauko mazhaba ta Asha'ira a yi mana bayani, a yi mana gwaninta a kanta. Amma abin da ka je ka koyo wani waje, ka zo za ka koyo wajen da babu shi, ka ce ya kawo shi, shi kaɗai ne addini? A ce wanda ya bauta wa Allah ba da mazhabar Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbali ba, Allah ba zai karɓa ba?
Sai suke Shafi'awa ne ko?
A ba Shafi'a ba ne, mazhab Abu Hanifa ne. Ko malami no? Eh? Shi ne? Na? Ahmad bin Hanbali? A to kuma sai ka zaɓa ka gasa shi. Sai ka zaɓa ka gasa. Yanzu in ka duba misalin su Saudiya, ba za ka yi sallah gaban liman ba. Amma mu Najeriya za ka yi sallah gaban liman. Mazhaba ce ta nuna wannan. Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, shine asalin lamarin. Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an aje liman ne dan ai koyi da shi. Shi su mutanen Saudi sai suka ɗauka, a'a, ka zama bayan liman, in ka je gabansa ko taki ɗaya ne baka da sallah, kai kama yi dabra da liman baka da sallah. Ga amma mu nan ba haka ba ne. Zaka iya bin liman muddin kana ganin liman, zaka iya bin liman muddin kana ganin mai ganin liman, zaka iya bin liman muddin kana jin liman, zaka iya bin liman muddin kana jin mai jin liman. Amma su ba haka ba ne. Yanzu saboda haka za a ga su a mazhaban su yanzu za a yi kiran sallah, amma in za a yi sallah sai a yi reduce din loudspeaker.
Saboda wa'ancan ababen da aka faɗa a mazhabar Imamu na Maliki su ba su yarda da su ba. To wannan shine ikhtilafu ummati rahma, ƙara al'umma ta juna ilimi rahama ne. Kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza, duk daga magana annabi muka fahimta. Saboda haka bai kamata ya zama matsala ba. Lokacin yayi ko? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.